Daga nan Gusau zuwa Magami sai kai kwana 2 3 baka je ba, wasu escort sun zo sun fitar da kai escort. Wai titin nan namu na nan daga nan gada baga har abin da ya shiga ɗan sada, ɗan majalisa ma kawai zai iya yin shi. A tsari na adalcin gwamnatin rayuwa, in dai muna da kishi, mu ba wai an ce a kashe mu ba ne da gangan, in dai ba wai ba a son mu ba ne, to ba mu san me muka yi ma gwamnatin jihar Zamfara ba. A kudancin Gusau gaba ɗaya ba mu san me muka yi mata ba. Ta mai da mu kamar ba ma da yanci, ta mai da mu kamar karnuka, ta mai da mu kamar kaji, ta mai da mu kamar marasa galihu. To gwamnatin nan da take kai ma yanzu, mu talakawa mu muka zaɓe ta, mu muka kai ta wannan matsayi da ta kai, in ma matsayi ne take da shi take ganin ta yi, mu muka kai ta, kuma mu muka yi mata yaƙin jajircewa da mu da iyayenmu da tawonmu. Amma ta san cewa mu matasa mu ne jigo, mun fa san yancin mu, ba wai ba mu sani ba, ba kowa ne bai waye ba. Me yasa in muka ce za mu sa wayewa, to abin ba zai kyau ba, saboda buƙatar yancin mu.
Da ka zo bayan ka je can ƙauyen ku, ya ka ga halin tashin hankali ya nan masu?
Ranar da na sauka ma, na sauka na samu an kakkashe mana mutane, an mana ɓannar jama'a, an kashe mana al'umma, zubar gadon su ga sunan cikin gonan wake da masara ake zuwa ana ɗebo gawawwaki a mashin, ana lodo su ana kawo wa gari. Jana'iza kabari ɗaya sai a yi mutum goma goma, mutum sha biyar biyar, saboda tsabar baƙin ciki ba a iya musu daidai. Kuma an sani ana kashe mu a jihar Zamfara. Bai yiwuwa a ce gwamnatin Zamfara bai ta san abin da Zamfara yake ciki ba, wallahi ƙarya ne, bai yiwuwa. To don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, a matsayina na ɗan Zamfara wanda ya san yancin shi kuma ya san darajar kansa kuma yake cikin jihar Zamfara, don Allah don Annabi, gwamnatin Zamfara ta duba abu biyu: noma da kiwo. Duk jihar, duk Najeriya, a arewacin Najeriya babu inda ake alfahari da shi irin jihar Zamfara. Noma da kiwo, wallahi mun shahara, duk duniya ta san da mu. To amma me ya kawo mana zubar gadon? Rashin riba. Yau talaka mai noma buhu 1000, yau wallahi tallahi talaka mai noma buhu 1000, wallahi tallahi yau bai da tiya ta awo, tiya guda da zai ce wallahi bai da shi. Tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa ganin buhun dawa ya kai ₦40,000. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙanina ya siyo buhun dawa ₦40,000, ƙanina ya sai da masara ₦37,000. Wani irin bala'i ne? Tashin tarihin mu talakalan Najeriya, ba wai ba a totalin announcing ma a totalin ƙasa duniya ba mu taɓa jin irin wannan ba. Ba ma wai nan jihar Zamfara ba, duk duniya ba mu taɓa jin irin wannan abun ba. Me ake so mai haki za mu koma ci? Shin kuna so ne talaka ya koma takardun kamfanoninku? Share mu za a jihar Zamfara ku kamfanoni? To don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, ina so gwamnatin Zamfara, ina roƙonta alfarmar kar ta husata mu matasa, domin mu matasa in muka husata, wallahi asali mu ne husatattu. Wallahi mu matasa in muka husata ba mu da kyau. Mu ne gwamnati, mu muka kai gwamnati matakinta, mu ne ke tafiya da gwamnati, mu muka san gwamnati. Wallahi tallahi, wallahi gwamnatin Zamfara ta tausaya mana, ta duba mana, ta sa mana hannu. In ba haka ba muka bore, wallahi ba za ta yi kyau ba. Domin me? Wallahi ni dai ba wai sai na shawarce wani ba ko na yi ƙarya, ni na ce a gani. In kana son namba na ma zan baka, ka haɗa ido da ni duk inda kake duniya, ko America kake, ka kira ni zan zo mu same ka mu tattauna da kai. Saboda me? Wallahi tallahi idan ba a kwata yancin mu ba, gwamnati in ba ta sa mana hannu ba, in ba ta tausaya ta duba mana ta mana jin kai ba, to mu ma za mu koma yan ta'addan kare mu haƙoƙan kanmu da lafiyoyinmu. Don ba zai yiwu ana mana kisan gilla kamar ɓeraye da kaji su fi mu matsayi a gidan duniya ba, wallahi ba zai yiwu ba. To ina mai kira ga wannan gwamnatin ta jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare, mu muka zaɓe ka, mu muka yi ka, amma tun da Allah ya sa ka je mulki, kujerar mulkin ka yau wata 2 da muka rantsar da kai, ba mu ji solution ɗin da ya bullo dangance da kukanka ko ƙudurinka kan talakawanka ba. Kuma mu talakawan mu muka zaɓe ka. To ka ci alwashi in kai namiji ne, ma'ana namijin goro, da har ya ɗaukar mana alƙawari da tutiyar izza, ka ce kayan rantsuwa za ka kafa mana tutiyar kai wani ne, to da ƙwatar mana yanci, ka fitar da mu daga halin ha'ula da muke ciki a jihar Zamfara, domin muna cikin shi. Wallahi na rantse da izzan mulki, jiya na fito gidanmu zan zo Gusau, wallahi sun mutallahi yau na iso Gusau, amma tun jiya to yayin da ma na samu nan gidan mai Wallahi tallahi gidan mu Alhaji Murtala na Magamin Mai Tarko, wallahi tallahi sun kai kwana 3 wallahi suna jiran escort, ba escort. Sojoji kawai dai su zubo mai su da moto na cikin gari nan daidai gidajen mai, wuraren irin tasha haka, waye su celebration su koma, su zagaye su koma. Amma wai sai ranku ya ɓaci over sun ga dama, saboda wai an ce wani ya ɗauke su ya tura a waya ya ne a Magami, sun ce ba su escort ɗin, tunda dai an ce suna yin escort, wai an ce ana biyan su, sai an biya su su yi escort. Wallahi ana ba su kuɗi. Na rantse da izzan mulki, yau in za a samun ammunition a tarwatsa kaina, na faɗa, na rantse da izinin mulki, ana haɗa kuɗi a ba sojoji su yawan mutane escort daga Magami zuwa Jangebe. Wallahi sun matallahi in ba a yi, Aisha zina ta haife ni, mama na kenan, na fi son kowa da ita a duniya. Ko zagin ta kai sai na ga bayan ka, kuma ita ce daraja ta. Ni ɗanta ne, jininta ne na halal na sunna. Amma mu ba a san halin da muke ciki ba. An mana talaka kare, an mana talaka dabba, an mana talaka bai san abin da yake yi ba. To wallahi gwamnati, ina kiran mai gwamnatin Zamfara da ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah. Mulki gida ne, yau yau ana iya cewa Dauda babu ka. Kakakin majalisa don ubanka za ta buga ma rahama ba a buga maka. Duk wani sifikan ka wallahi ba abin da zai wanka zai ɗauka ya sha turare da babban alkibba a jiniya zuwa jana'izar ka, ba abin da ya sani. To ina muna mai roƙonka alfarma mai girma Dauda, ka tausaya ma jihar ka, ka tausaya wa ƙasar ka, ka duba abin da ƙasar ka take cikin halin haula, bala'i, annoba ta duniya gaba ɗaya ta bar duk duniyar wata jiha sai ƙasar ka. Kuma state ɗin Zamfara yake local government 14, Kano mai 44 local government ba ta komai ba, ba abin da ake. Wallahi nan Sokoto mara kunya nawa ake kashewa, Katsina mutum nawa ake kashewa, ba sa wasa, ba sa kwance. Mun san duk wani ɗan sa kai da ke tsakanin Birnin Gwari da Niger da nan Sokoto da nan Katsina, duk wani ɗan sa kai da ya raba boda mun san yankin su, mun san inda suke. Amma ƙasar mu kawai ce ba daɗi, ta ko ina ita ce ake ma shiga da fita ba sauƙi.
A yanzu da ka je a can ƙauyen naku, ya fitowar ka ta kasance?
Fitowa na jiya na sallame da mahaifina cewa zan fito, zan koma Kaduna, dan ina zaune a Kaduna ne, amma ni cikakken Zamfara ne, cikakken ɗan Zamfara ne haifaffe. To amma yanzu kan gaskiya na dawo in ma ƙasa ta yaƙi, ba inda za ni, ni ma zan mutu a ƙasa ta, jiha ta, kuma ina nan tare da manyan a cikin birnin garin Gusau, ba inda zan je saboda ina da jama'a. Amma fa ka sani na baro ƙasa ta a cikin mummunan yanayi, don ni na yanzu ina cikin AC. Wallahi asalin AC a ba nan ai ka fifita ni, baka san ma yanda nake jin daɗi nan ba, kamar ni ne gwamnan, saboda daɗin zaman kujerar ka da na yi, kamar daɗin mulki nake da shi a rayuwa ta duniya da kake gani. Na yi mamakin daga Magamin Mai Tarko zuwa wai Gusau wai sai ka kwana 3. Jiya na fito gidanmu tun ƙarfe 2 na rana, na sallame ke da kowa nawa, ina nan bakin gidan mai. Ni da sai na shigo garin Gusau ƙarfe 10 har da wani abu. Ni da ban duba tayin ba, kawai na faɗa ne, na sara ne. Yanzu muka iso, ba soja ba wani ɗan sa kai, yan sa kai muka haɗa ma ₦70,000 suka yi escort ɗinmu tun daga cikin Magana har tun daga Zonai har nan cikin garin Gusau. Suka koma Jangebe ma suka bar mu, saboda wai an wuce bakin Iraƙin. Kullum sai sun kashe mutane, sun sa harba mutane. Haka wani ɗan iska da zai gagari gwamnati? Mene ne ɗan iska? In ɗan iska makami yake takama da shi, gwamnati in kuɗi yake sa ya sai makami, ta fi shi kuɗi. In mulki yake takama da shi, ta fi shi mulki. In hanya take takama da ita, ta fi shi hanya. Gwamnati ce fa.
A ganin cewa ita gwamnatin jiha ba ita ɗaya, ko in ce gwamnatin tarayya ita da wuƙa da nama ga sha'anin tsaro, wani kira za ka yi gare ta na cewa ita kanta ta tashi a ta kawo muku a cikakken tsaro a wannan yanki na?
Gwamnatin ƙasa gaba ɗaya namu mai alfarma mai girma Abuja ba su da matsala. Me yasa na ce ma ba su da matsala? Ba su ne wakilanmu ba. Wakilanmu muna nan gida da su, mahandama ne. Allah kawai suka ba baya, son ransu shi suke yi. Me yasa muna da hanyoyi wanda ya kamata su kafa mana ci gaba a jihar mu babu? Yanzu yaya aka yi ƙaramin state irin wannan na Zamfara?
A wani zai ce shi wannan gwamna, sabon gwamna ne, duka duka ka cika wata 2 ko in ce sati 8 kan karagar mulki.
Sabon gwamna zuciya ke aiki ko dai mulki ke yi?
Ai zuciya ce mulki, zuciya ke yi, ba wai mulki ba. Yanzu hawan shi sati ɗaya, kai kwana 3 ya hau, ya ce duk wani daji da yake jiha sa a nan ne mai shi, ko notice ya ba wa jama'a ya ce su ja jiki zai lugude, ko zai yi feshin kwari ko access. Kai malam, ni a matsayina na civilian fa, ni na gano cewa gwamnati kawai tana kashe talaka ne. Kawai gwamnati tana kashe talaka ne, shi talaka ne bai gama sanin yancinsa ba.
Da ƙarshe ne?
So ƙarshe me ya fata na? Ni dai ina roƙo, ma'ana roƙo kuma na kan gwamnatin ƙasar mu ta hasala mu, domin wallahi idan ta hasala mu za mu iya ɗaukar doka da hannunmu, kuma dokan nan an ba muka biyo ta kan dokan nan, ita kanta dokan nan sai ta sara mana akan punishment ɗin da za mu hawa kai, domin mai mu fa jajirtattun matasa ne mayaƙa a jihar Zamfara wanda muna iya ƙonewa mu yi ƙuna baƙin waken da za mu iya ƙwatar mu kanmu yanci. Yawwa, domin Allah muna roƙon da wannan gwamnatin ta jihar Zamfara ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah, ta tausaya, ta duba, ta ga bala'in da muke ciki. Kai bakin kawai wallahi dattawa da ƙananan yara ya ishe ta wallahi. Amma wallahi ki duba, wallahi wallahi ki ceci ƙasar ku.
Muna.